Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kalli yadda wata matar aure ta kama wani almajiri, ta zata ƙaramin yaro ne za ta yi mai wanka, tana cire wandonsa sai ta ga cewa ashe ba ƙaramin mutum ba ne ba, har ta fara mai wanka. Kamar yadda a yanzu haka wannan labarin ya yi matuƙar taɓa zuciyar mutane matuƙa. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bayanin, ka saurara ka ji dukkan yadda wannan lamarin ya kasance daga bakin wannan mata, domin ta fito ta bayyana wa duniya yadda lamarin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon ka kalla, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, yanzu yanzu muke samun wani labari daga bakin wannan mata, inda ta bayyana cewa wani almajiri ne yake ba ta tausayi, haka zalika kullum yana zuwa gidanta ya karɓi abinci. Kamar yadda ta bayyana cewa ƙaramin yaro ne, amma kuma a jiki ya kasance ɗan ƙarami, amma kuma ba ta san cewa a shekaru babba ba ne ba. Wannan mata ta bayyana cewa ya zo gidanta ne sai ta ce ya cire kaya, za ta yi mai wanka duk ya dauɗa. Yaron ya yi ya yi ba zai cire waɗannan kayan ba, domin shi ya san abubuwan da yake faruwa da shi, inda ta bayyana cewa ta dole ta yi mai ta cire kayan daga jikinsa domin ta yi mai wanka. Ga dai cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ina ce zan ba ku labari, ku karkaɗa kunnuwanku ku ji. Ban samu lokaci ba saboda wayar ba caji, amma yanzu insha Allahu zan gaya muku wannan labarin. Ina zaune a cikin gidana sai almajiri ya sallama. Ya yi bara, sai na kirawo shi, na ga shi ya yi ɗan mitsitsin yaro. Na ce, "Ya sunanka?" Ya ce min, "Sunana Nura." Na ce, "A wace makaranta yake?" Ya ce min, "A can baya." Sai na ta ji tausayinsa, na ga gashi ɗan mitsitsi, gashi ɗan mitsitsin yaro. Abin da ya tausayi almajirai, kun san wani lokaci in kuka ga ƙananan nan sai hankalinka ya tashi. Sai na ce masa, "Abin da nake so da kai, in Allah ya kai mu da safe, in ka tashi, ka tashi daga makaranta, ka zo gidana ka karɓi abinci da safe, ka zo ka karɓi na rana, ka zo ka karɓi na dare." Ya ce min, "To shikenan." Kullum sai i sallama, sai ya zo ya karɓi na safe, ya karɓi na rana, ya karɓi na dare. Sai na ce masa, "Nura, abin da har akwai wani mijin yata da yake zuwa gidana, idan ya zo shi ma tausayinsa yake ji, sai ya ɗau kuɗi ya bashi. To ni dai amma kullum ina lura da yaron, sai in ga idonsa ya yi kore, in ga kuma cikinsa ya yi ɗan ƙwajaja. Amma sai in ce ko yunwa ce ko anemia ce take damun yaron nan. Sai na samu kwando da abiye a wannan nemi kwandon wanka, na sa mai soson shi, na sa masa sabulunsa. Na ce ko ba na nan idan ya zo a dafa mishi ruwan zafi a zuba masa a banɗakin da ke tsakar gida, ya dinga shiga yana yin wanka da shi, toilet ɗin tsakar gida ya dinga shiga yana wanka. Na sa masa duk ranar da ya zo in zai yi wanka, kullum ne ma zai zo ya wanka, idan ya zo kayan da ya zo da shi sai ya cire. In ya so sai ya ɗauki wasu ya sa, sai in sa yara a cikin gida in ce lallai sai an wanke masa wanda ya sa, saboda ba ku gan shi ba yaron wallahi idan ba dan ba za ku gane yadda na ga yaron ba, sai in ga kamar iya wankin wandon ma ba zai iya ba, ko rigarsa, sai in sa a wanke masa, sai a shanya masa. In ya sake zuwa washi gari in ya wanka, wanda aka wanke masa sai ya sa, sai ya bar wanda ya cire, sai a dinga Sosansa da sabulunsa kullum yana hannuna. A'a, ranar nan sai aka yi kwana 4 na ga Nura bai zo ba, gashi ban san makarantarsa ba. Na ce to shikenan, Allah ya sa da yaron nan lafiya. Ranar nan kwatsam a na biyar sai gashi ya zo. Ya zo, na ce, "Nura, ya naga kwana 2 baka nan?" Sai ya ce min wallahi, anti ba ni da lafiya. Na ce to Allah ya baka lafiya. Na ce amma Nura ka yi dukun dukun, ina ga tun da ka kwanta rashin lafiyar nan baka yi wanka ba. Sai ya ce Sai na ce wannan sai an wanke ka, gaskiya ba za ka iya wanka ka fita da kanka ba, ka fitar da kanka ba. Ya ce a'a zan iya. Na ce a'a wallahi yi maka za a yi. Akwai yaran ku guda biyu da Zainab da Baby da first one ɗina da second daughter ta, sai suka ce mutum da ya ce zai yi wankan nan ki ƙyale shi. Na ce babu ruwan ku, ku ɗora min ruwa. Nan da nan aka dafa aka haɗa min ruwa na, aka kai min toilet ɗin tsakar gida. Ba za abin ba zai ba ku mamaki ba, na ɗauki kujera na je na zauna irin ta tsakar gidan nan ta matan tsakar gida, ni zan yi wa yaro wanka. Na nannaɗe zan yi hada irin cusa wannan an ɓaye cinyoyi an cusa zani cikin ƙarƙashi za a yi aiki. Na ce shigo, ɗauko kwandon ka ka shigo in maka wanka. Na ga yaro yana ta jajja da baya, na ce wallahi sai ne maka wankan nan Nura, me abin guda nawa kake? Na shigo da yaro ciki, ya ciccire riga ya ƙi cire wando. Na ce wallahi sai ka cire. Na ce ba gashi na rufe ƙofar banɗakin ba, waye yake ganin ka? Sai ya ce to. To na yage riga da ƙyar ya zauna, nai ta fama, nai ta fama. In gaya miki da in gaya muku daga ƙarshe dai ne sa'a na janye wandon nan na da yake dai ya juya baya, ta baya na cire wandon, bai juyo gaba ba kenan. Na ce ya tsugunna, ya juya. Na fara wanke masa fuska, ina ta zuba ruwa na wanke kansa da fuskarsa. Na zo bayansa na wanke. Da na zo bayansa ina wankewa sai na ce tashi ya juyo, ya juyo zan wanke masa gabansa. Ai in gaya muku jama'a, ina yana juyowa ashe babban mutum ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ni karo, sai ni gamo dai ku gane abin da na gani na babban mutum, gaya miki ya miƙe. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da ni daga uban tsalle.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken jawabin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan mata ta bayyana yadda ta yi wannan almajirin wanka ba tare da ta san cewa babban mutum ba ne ba, inda yanzu haka labarin ya yi matuƙar karaɗe social media. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan mata, inda wasu suka bayyana cewa laifinta ne, tunda ya bayyana cewa baya so bai kamata ta yi mai ba, domin kuwa shi ya san abin da yake faruwa. A yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa sun yi maganganu akan wannan labarin da wannan mata ta bayar, haka zalika kuma zai zama izina ga wasu da suke shirin yi wa almajiri wanka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin kuwa mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan lamarin. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.